Antin Yara, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Antin Yara, littafi na 11. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jama'an da ta gani a waje ne tun daga bakin masallaci har ƙofar gidan sa Abdullahi yasa ta ƙara fashewa da kuka tana wuce mutane ba tare da ta san cewa wandon sleeping dress ne a jikinta ba. Har ta ƙaraso ƙofar gidan, da ƙyar dai ta samu hanya ta shiga ciki. Kukan Rashida ta fara jiyowa da na mamansu. Rashida ta miƙe ta rungumo ta tana cewa, "Shikenan, Abdallah ya tafi ya bar mu Maryam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, wato Sannas, tare da ni mai karanto muku shi Sadiq Namiji wani a ƙarshen ɗaukan nauyin Zizi. Yanzu sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Zama suka yi suna ta kuka sosai, hiransu na ɗazu kawai take ta tunowa a zuciyarta da kuma dariya yayi ta musu yana ta saka su da ita da Manush lokacin da suka je ganin gida. Nan ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Ashe dama ban kwana muke da kai ɗan anti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suke ta nanatawa tare da cewa, "Allah ya ji kanka Abdallah, ya sa ka huta." Ya Ibrahim ne da Prince nashi suke fitowa da gawan Abdallah bayan sun gama mishi sutura. Ko da suka fito daga ɗakin ya Ibrahim, kuka sosai jama'a ke yi. Da sauri sauri Maryam ta ɗago da kanta, ai kuwa sai ta ga gawan a hannunsu suna zuwa gun mama da shi. Tunda ya Ibrahim ya haɗa ido da anti sai ya ji hawaye ya zo mishi ido, amma ya daure. Ita ko kuka sosai take da Rashida. Mama ta matso ta yi ta mishi addu'a, Rashida da Maryam ma suka matso, sai kuma baban Maryam ɗin, tunda shi ne matsayin ubansu dukkaninsu. Haka aka ɗauki gawan aka fita da shi yayin da jama'a suke ta kuka aka yi mishi sallah. Ba tare da ɓata lokaci ba suke kuka aka yi mishi sallah, ba tare da ɓata lokaci ba aka kai shi gidansa na gaskiya har da su Manush, wato the 5 M's. Dan ya Ibrahim ya tura musu text ɗin rasuwan ƙanin shi Abdallah kuma ɗan autansu. Ya Ibrahim ya kasa barin bakin kabari, sai hawaye yake akan kabarin. Friends ɗin nashi tare da su Marwan suka ɗaga shi jiki a sanye suka dawo gida inda aka zauna aka fara karɓan gaisuwa. Rayuwa kenan. Yau kai ne, gobe ba kai ba. Ku duba dai ku ga irin mutuwar da Abdullahi ranar Juma'a, kuma ko da ya bar gidansu Maryam ma ya wuce gida. Hira sosai suke da mama da ya Ibrahim. Rashida kuma tuni ta koma bacci dan ma ko wani ko sallama ma ba su yi ba. In ban da gaisuwa da ya mata na safiya ta ce ya jikin, ya ce wallahi na samu sauƙi. Ko da ma suka gama hira da su ya Ibrahim alwala yayi yayi sallah, sannan ya ce, "Mama, tea zan sha." Ta haɗa mishi ya sha, ya ajiye kwaf ɗin ya ci gaba ma da addu'o'in shi. Bayan ma nan sai ya kwanta akan sallaya a ɗakin ya Ibrahim, dama tare suke kwana. To fa kwanciyan kenan da bai tashi ba. Ya Ibrahim kuwa yana gun mama suna hira. Bayan sun gama ne ya dawo ɗakin ya ce, "Abdallah, a ƙasa kuma tashi ka kwanta akan katifar mana." Shiru, bai tashi ba, kuma kowa ya san Abdallah san ma baya da nauyin bacci. Hakan yasa ya Ibrahim taɓa shi, amma sai ya ji baya numfashi. Salati ya kama tare da girgiza Abdallah, amma babu Abdallah a yau. Ya riga mu zuwa gidan gaskiya, duk wani musulmi sai ya je. Allahu Akbar, Allah ya sa mu yi irin wannan ƙarshen. Ana zaune a gun makoki, kowa jiki yayi sanyi idan aka tuna da karatun shi na asuba cikin suratul Muhammad. Kai jama'a, duniya ba komai bace wallahi. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, amin. Manush sai kallon hotunan shi yake yi a wayan shi, yana tsaye ta gun ya ɗago yatsan hannuwan shi ɗaya, wato Allah wahid. Ƙwalla Manush yayi a idon shi, amma san ma ya ƙi zubar da su dan baya so azabtar da Abdallah, domin dai shi kuka ga mamaci azaba ce ake ƙara mamacin. Jama'a sosai Abdallah ya samu, kowa alkhairi kawai kake ji a bakinsa akan Abdallah. Hakan yasa ya Ibrahim farin ciki sosai, domin shaidar duniya ita ce za ta bi ka har lahiranka. Karfe 11 daidai su Manush suka dinga shiga gidan gaisuwa, inda suka zauna a rana suka shigo da ya Ibrahim suka yi wa mama gaisuwa da kuma Rashida har ma da Maryam ɗin. Dan dole a gaida Maryam, saboda in dai ka san Abdallah to fa dole ka san Maryam, don kowa shaida ne akan ƙaunar da take tsakanin su. Rashida da Maryam ba su iya amsa gaisuwan ba, banda kuka da suke yi har yanzu. Haka suka fice tare da yi wa baban Maryam gaisuwa sannan suka tafi. Haka dai aka yi ta zuwa gaisuwa, mutane ma ba a magana. Yau ta kama Monday, yau rana ta uku, don haka su Manush da iyayensu suka zo har da su daɗi. Aka yi addu'a sannan suka yi musu gaisuwa suka wuce. Da hantsi su mom ɗin Manush ne da na su Maryam har da mami har da Lubuna suka zo gaisuwa. Kukan da Rashida take yasa dukkaninsu suke ta yi, har Mihar ta ce, Ina ya Ibrahim mu yi mishi gaisuwa. Samira ce ta kira shi ya zo suka gaisa har da Lubuna. Tausayin shi ya kama ta, sai ta ji sabon ƙaunar shi yana shiganta a hankali, saboda wannan shine rana ta farko da suka fara ganin juna ta ido. Duk da dai dama ta yi mishi gaisuwa a waya kuma ta gaya mishi cewa za su zo ranar 3. Ya ce mun gode sosai, Allah ya bada lada. Suka ce amin, sannan ya gaida mom nasu ya fita waje. Rayuwa kenan, yau ta kama ranar Wednesday. Bikin sun Maryam saura kwana 2 kawai. Manoj ya kira Maryam a waya, har yau kuka take, ya ce please Apple, ki haƙuri ki bar kukan. Bata ce mishi komai ba sai dan Allah ina neman alfarma a ɗaga bikin mu sai zuwa wani lokaci please. Shiru ya ce okay Apple, zan yi wa baba magana kin ji? Ta ce na gode, sannan ta kashe wayar. Manoj ya samu mahaifin shi da zancen, amma sai mahaifin nashi ya ce mun yi magana da iyayensu amma sun ce ba za a ɗaga ba tunda dai an sanar. Sannan mamaci ba zai dawo ba, sai dai idan akwai wani biki da za ku yi to duk ku yi canceling ɗin shi saboda rasuwan. Manu ya ce to dad, mun gode, sannan ya tafi tare da sake kiran Apple ai gaya mata yadda aka yi. Ai sai ta ƙara fashewa da kuka sosai wanda ya ɗaga mishi hankali. Da sauri ya katse wayan cike da damuwa, ya kira Marwan suna magana. Marwan ya ce eh wallahi Ibrahim ma cewa yayi kawai dai ayi bikin ba za a ɗaga ba, kuma wallahi ni ma na so a ɗaga. Manush ya ce to yaushe za mu je girin? Marwan ya ce an jima ba. Manush ya ce to dama ba a yi musu jeren kicin ba, kuɗin nake son ma ba wa Apple ɗin ta je ta sayi kayan kicin sannan su je su yi jere, amma yanzu komai ya tsaya kenan. Marwan ya ce sai dai mu ba su mom kawai dai su ƙarasa mana, dan kaga ma time yanzu yayi gaskiya. Haka kuwa aka yi. Ranar mom da ƴan uwansa suka yi sayayyan kayan kicin, abun sai wanda ma ya gani. Aka shirya komai tas, zuwa ƙarfe 8 daidai suka gama komai aka rufe gidan. Ranar Alhamis da safe bayan an gama yi ma Miyar lalle, ta sa direba ya kai mai zanen lallen har gida dan a yi wa su Maryam da Rashida da Samira. Da yake tana sauri, nan da nan ta musu ta gama, zuwa azahar ma ta gama musu duka. Maryam ta ce nawa ne kuɗin naki? Mai lallen ta ce an riga da an biya ni, zan koma. Nan direba ya maida ta gidan su Miyar, aka biya ta kuɗin masu yawa, aka kai ta gun Zahida da Amina ta musu. Bayan la'asar angwaye suka zo har da Yusuf angon Amina. Amare suka fito amma san babu wata walwala a fuskar su. Angwaye ba su damu ba dan ma sun so a ɗaga auren amma sam an ƙi. Bayan sun gaisa ne kowa yake ya ja gefe da matarsa suna magana, yayin da Majid da Musin da Yusuf suke gu ɗaya ɗaya Ibrahim suna magana. Manu ya ce Abul shiru tai dan san ma sai ta ji ma ba ta son auren. Ya ce babu wani abu da kike da buƙata? Ta ce babu komai, tare da ƙwalla a idonta. Ledan hannunsa ya miƙa mata dan dole ta sa ta karɓa. Ya ce ki je gida, za mu tafi mu ma, amma please dan Allah ki bar wannan kukan. Bata ce komai ba ta wuce gida tare da musu sallama. Manu jikinsa a sanye ce wallahi Ibrahim, auren nan da ɗaga shi aka yi sai nan da 2 months. Gaba ɗayansu ba su so ba kuma ba sa so. Wallahi mutuwar Abdallah kamar yau aka yi suke jin ta a jikinsu. Mu ma kuma haka wallahi. Musun ya ce wallahi kuwa. Ibrahim ya ce haka Allah ya yi, kar ku damu, Allah ya yi mishi a rahama. Suka amsa da amin sannan suka tafi. Bayan isha'i Manoj ya kira Apple ta ce kai haƙuri please da abin da nake maka, ba laifi na bane. Ya ce don't worry Apple, I'm okay with everything kinji. Wallahi na so a bar auren amma hakan bai yiwu ba. Ta ce haka ne, na gode. Ya ce ki daina min godiya Apple, I'm sorry for that loss of our Abdallah. Shiru tai, hakan ya tabbatar mishi da cewa kuka take. Ya ce Apple, are you okay? Ta ce yeah, I am fine. Cikin muryar kuka ta ce Peace, gobe ne fa Abdallah zai yi karatu a walima. Ashe faɗa kawai yake yi, ashe faɗa kawai yake yi. Mun ya ce please stop it Apple. Babu abun da zai canza sauyi walimar kuma karatun Abdallah za mu saurara a gun insha Allah. Ta ce thank you so much Peach. Ya ce anything for Apple. I love you so much. Ta ce me too. Daɗi ya ji sosai a cikin zuciyar shi. Good night. Ta ce thank you. Lubuna ce a gurin doctor da safiyar Friday, ta je a yi mata gwajin jini ko tana ɗauke da HIV, amma san ma babu komai, Allah ya kare ta. Murna sosai ta yi tare da yi wa Allah godiya. Bayan ta kira ya Ibrahim ta gaya mishi komai, sai ta kira Maryam ma. Murna sosai Maryam ta yi, ta ce shikenan barka Lubuna. Ta ce na gode Maryam, ba zan manta da ke ba, sannan ina taya ki murnan zama matar Bro Manush. Maryam cikin hawaye ta ce na gode. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren masoya shida a babban masallacin Juma'a da ke Jimeta, inda angwaye suka sha jallabiya ash color da lulluɓi irin na Larabawa. Sun yi kyau sosai kuma sun cika wani irin ni'ima mara misaltuwa, amma duk da haka Manoj da Marwan akwai damuwa rashin Abdallah sosai a fuskansu, bare kuma da suka san ma halin da matansu suke ciki a yanzu, haka kuka suke yi ana ta rarrashin su don an san ma ba rarrashin za su ji ba, don haka dai aka basu suka yi mai isar su. Hankalin Manush ya kasa kwanciya, sai ya sake kiran Maryam daidai lokacin.
Da Yafendo Ladi ta yi mata nasiha har ma ta yi shiru, sannan ta barta. Wayanta ta ɗauko tare da yin sallama, ya ce, "Anti, ina fata kin daina kukan ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Good, please dan Allah ki haƙuri, kuma ya wuce. Da akwai yadda zan yi in ganki yanzu sai yanzu?" Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "To ina taya mu kasancewa miji da mata yau." Murmushi ta ce, "Ni ma haka." Daɗi sosai ya je ce, "Gaskiya an cika sosai, da yake kuma Juma'a mun samu jama'a har da ma wanda ma ba a gayyace su ba." Murmushi ta ce, "To alhamdulillah, ina gaida angwaye." Ya ce, "Apple?" Ta ce, "Na'am." Ya ce, "I love you, Apple." Wani irin daɗi ta ji yadda ya yi magana, ta ce, "Me too." Ya ce, "Sai mun zo an jima ko? Ko akwai abu nake da buƙata?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Menene?" Ta ce, "Fulawa." Murmushi ya ce, "Zan kawo miki anjima idan na zo ɗaukan matata." Ta ce, "Da kanka?" Ya ce, "Yes, ba matata ba ce?" Ta ce, "Eh, amma ai da manya za mu zauna a motan." Ya ce, "A'a, ni da daga ni sheke." Dariya ta ce, "A'a, ni dai manya na fi so." "Ok, ba kya son in kai ki ko? To shikenan, ni ba zan zo ba ma, na yi fushi." Ta ce, "Haba, fushi kuma da ni?" Ya ce, "Yes, sai an jima, bari ma mu gaisa da friends na dad." Ta ce, "Ok, please dan Allah kar ka manta da fulawar na." Ya ce, "In dai ba zan manta da ke ba, to haka ma fulawan." Murmushi ta yi shi ma haka, sannan suka yi sallama. Nasiha sosai aka yi wa amare har ma da angwaye, musamman ma Manush, an ce dole ya bar Maryam ta ci gaba da karatunta. Ya ce duk ya amince har da masu hannu, kuma ya rubuta cewa Maryam ita ce matarsa ta farko kuma ta ƙarshe, babu ƙarin aure, tare da sa hannunsa da na mahaifinsa. Aka ba wa babanta takarda don kuma malamanta, sai kuma aka ba wa babanta da malamanta da kuma iyayen Manush ɗin. Da daddare bayan sallan isha'i aka haɗa walima ta maza a guda ɗaya, inda aka saka karatun Abdallah ne kawai yake tashi a gun, ga malamai na nan da kuma angwaye da abokai da dai jama'a sosai. Masu kuka suna ta kukan su har da su Maryam, dan angwaye sun kira su a waya don su saurari walimar. Karatun Abdallah ya kai awa 1, sannan Malam Balalau ya yi musu wa'azi sosai tare da yi wa Abdallah addu'o'i, ya ci abinci mai ji da lafiya. Aka sha aka ƙoshi, sannan aka rufe taro da addu'a. Bayan an ɗan watse ne aka fara shirin zuwa ɗaukan amare. Ni dai ba zan iya irga motocin da suka zo ɗaukan Maryam ba, Rashida kuma Samira, don tun daga titi da ya shigo unguwar su Maryam wasu motoci ne nake kallo babu adadi, ko in ce ma garin gaba ɗaya. A cike yake tun daga ƙarshen layin har kan titi, wasu motocin empty, wasu kuma da mutane. Kowace amarya da manya aka haɗa ta, wanda Yafendo Ladi ita ce ƙanwar maman Maryam, sai kuma Goggo Hafsatu ita ce ƙanwar baban Maryam. Da yake Maryam mai jama'a ce, haka ma aka wuce da kowace amarya katafaren gidanta tare da jama'anta. Masha Allah kawai kake ji, ko ta ina ana yaba gidajen amaren tare da wanke ido suna kallon. Abokin Manush ne ya yi musu jagora har sama inda ɗakin Maryam yake. Shi ko Manush ango yana ta jin farin ciki sosai a ran shi, yau ya mallaki Maryam Apple nashi mai sa shi farin ciki. Yana godiya, yana kuma godiya wa Allah Subhanahu wataala. Maryam tana zaune a gadonta na alfarma, ita da kanta tana cikin farin ciki sosai. Akwai damuwa dai na rashin Abdallah kaɗan, wanda har a yanzu kuka take da ta tuna zuwan su gidan tare. Bayan an gama gida an yi sa'a. Bayan an ga gida an yi san barka, masu cire ƙauyanci sun cire, masu fama da dariya suna yi, masu ɗaukan hotuna suna yi, masu ɗaukan gida suna yi. Gefen Manush ne kawai dai ba su je ba dan a rufe yake. Haka dai aka sake maida su gire, sai mutane kaɗan ne kawai aka bari a gidan amarya. Sayayya angwaye suka yi wa amare da kuma waɗanda suka rako su, nan aka kawo musu, inda abokin Manush ɗin ya ce, "Wannan wai na amaryar mu ce?" Wata ta karɓa tare da yin murmushi ta ce, "To amarya ta gode," sannan ta tafi. Ita kuwa ta je ta kai wa Maryam a ɗakinta. Ko da Maryam ta buɗe, abinci ne a take away, ga kuma nama mai zafi da drinks. Dama yunwa take ji, don haka ta ci sosai ta yi hamdala, gashi nan naman ya ji gashi sosai, ya yi daɗi da garɗi. Karfe 11 daidai Manush ya kira namban Maryam ta ɗauka, lokacin su Yafendo sun yi bacci dukkaninsu. A ɗaya ɗakin baƙi da kuma falonta, ita kaɗai ce a ɗakin, sai friends nata guda biyu, ko kuma in ce ‘'yan uwanta, yaran Yafendanta da kuma goggonta, su ne mazaunan wannan ƙauyenta. Su ne mazaunin ƙawayenta. Ta ɗauka tare da cewa, "Hello." Ya ce, "Apple, kin yi bacci ne?" Ta ce, "Zan yi dai." Ya ce, "Su goggo fa?"
Ta ce duk sun yi bacci. Ya ce ke kaɗai ce idon ki biyu? Ta juya ta kalli Nafisa da Hadiza da suke kwance a ƙasan kafet suna waya da mashinshininsu. Ta ce eh, sai dai ƙawaye na biyu su ne idon su biyu. Ya ce okay, ina son ganin ki please. Ta ce to, kana ina? Ya ce ina ɗaki na na ƙasa. Ta ce to, ina zuwa, tare da katsewar. Nafisa da Hadiza suka ce wato ba zai iya haƙura ba, mu tafi ko? Kunnuwansu Maryam ta ja ta ce kawai dai dan ya ce in je shine ma har kuke fassara wani abu, to Allah ya shirye ku. Ta wuce a hankali dan kar su ya da su ji. Su Hadiza kuwa sai dariya suke mata suna binta da kallon tsokana. Da sallama ta shiga, ya amsa yana zaune akan gadonsa da kayan bal masu dogon hannu. Tana tsaye ta ce gani, kallon ta yake tun daga ƙasa har sama dan rigan bacci ne a jikinta, riga da wando dogo, kuma himar nata ma har ƙasa ya sauka, sai dai fa yana iya hango kayan jikinta. Kunya ta ji sosai, kanta na gefe. Ya ce ba za ki ƙaraso ba ne? A hankali ta ce daga bakin gado ta zauna tare da cewa gani. Ya ce fruits nake so ki yanka min please aunty. Murmushi ta ce to ina suke? Ya ce na kai miki shi kicin. Ta ce okay, tare da miƙewa ta fita cikin jin kunya. Shi kuwa yana ta binta da kallo. Kicin ɗin ya burge ta sosai da irin abubuwa da take ciki. Tire ƙarami ta ɗauka ta goge da ƙaramin tawul da ta gani a jere su. An jere su, sannan ta ɗauki wuƙa ta yanka mishi su kamar yadda ta saba, sai dai yau dai bata yi zanen fuskar shi ba. Da suka wanke hannuwa ta kai mishi tare da sallama. Lokacin da yana gyara gashin kansa sai ya juyo tare da ƙarasawa gunta ya karɓa yana kallon fruits ɗin. Ba kamar yadda ta saba kai mishi ba. Kallon juna suka yi a tare suna riƙe da tire ɗin. Kunya ta ji sosai sai ta yi saurin kawar da kanta gefe tana murmushi. Ya ce riƙe kayanki, ni ba zan sha ba tunda dai ba kya son in sha ne. Riƙe tire ɗin ta yi ta ce ka yi haƙuri kawai dai ba haka ba ne. Ya ce ban ci abinci ba fa, fruits ɗin kawai dai na fi buƙata, kuma ni wannan ya yi min kaɗan. Murmushi ta yi tare da juyawa ta fice, shi ma murmushin yake yana kallon ta. Bayan 2 minutes ta dawo ta ajiye mishi akan stool ɗin mirror, shi tana akan stool ɗin mirror. Tana ta kallon shi, fuskarsa sai murmushi yake yi, don kuwa ta yi zanen fuskar tashi da fruits ɗin. Abun yana burge shi sosai. Kallon ta yi tana tsaye bata zauna ba. Hannunta ya kamo ya ce ba za ki zauna ba ne? Ta ce eh, zan koma ne. Ya ce ina kenan? Ta ce ɗaki. Ya ce ba za ki je ko ina ba, anan za ki kwana. Ƙirjinta ya buga ta ce a'a, ni dai zan tafi, ka sake ni don Allah. Ai kuwa sai ya janyo ta ta faɗo jikinsa kan cinyarsa. Hannayenta ta saka ta rufe fuskanta don kunya da ta ji. Murmushi yake tare da sa fruits ɗin nashi. Bai ce da ita komai ba. Kunya sosai ta ji, gashi ta kasa tashi kuma ta ƙi buɗe fuskanta, tana zaune ne akan cinyarsa. Sai ta ji ya sa hannuwan shi akan ta yana manna kanta da ƙirjinsa. Ya ce idan ma bacci kike ji to ki baccin ki a jikina, kin ji? Maryam kamar ma ta mutse don kunya. A ranta ta ce ƙato dama, a ranta ta ce ƙato dama Munish. Haka ba aka rubuta fa. To, kar ku ce ba haka bane, ƙato aka rubuta. Ƙato dama Munish ya iya soyayya haka? Ta ce wallahi ina son koma ɗaki ne, ba na so su yafen da su san na fito. Ya ce saboda me? Ai ko sun sani ma ba za su ce miki komai ba, sun san na zama mijinki yanzu. Ta ce dan Allah ka bar ni in tafi. Ya ce to so kike to sai kin buɗe fuskar ki tun da haka ne. Babu musu ta cire hannayenta amma ta ƙi su haɗa ido. Shi dai fruits kawai yake ta sha baya ma ko kallon inda take. Hakan ya ba ta damar satan kallon shi, murmushi yake da sauri ta sunkuyar da kanta. Ya ce ai ba sai ma kin yi satan kallo na ba, ki yi kallo na babu komai, na zama naki yanzu. Kunya ta je ta ce please dan Allah ina son tafi, kai haƙuri. Ya ce za ki tafi amma sai na gama shan fruits. Shiru ta yi tare da juyawa tana kallon shi. Gashi kuma ko rabi bai ba kanta ta ɗago tana kallon shi tana ganin yadda fruit ɗin yake wucewa a maƙogwaron shi. Dariya ya yi tare da sunkuyowa da kanshi suna kallon juna, ta yi saurin kawar da kanta, shi kuwa ya ce me yasa ma kike son kallona ne Apple? Ni fa ban so wallahi. Ita dai bata san me yasa baya son ta dinga kallon shi ba. Ta ce to ka bar ni in tafi, bacci nake ji. Ya ce ai na gaya miki sai na gama, ko da za ki kwanta a kan gado. In na gama sai raka ki, ki kwanta. Ta ce a'a, dan tana jin daɗin turaren shi sosai kuma ba ta so ta kwanta kar bacci ya je ya ɗauke ta. Manush ya ci gaba da shan fruits. Tana satan kallon shi a hankali, fuskanta ta ji ya riko, ba ta yi zato ba. Ya ce ba na ce miki ba na son kina kallo na ba? Ta ce ba zan sake ba. Ba zan sake kallon ka ba. Ya ce buɗe bakinki in baki kankana. Ta ce na ƙoshi. Ya ce idan ma baki sha ba anan zaki kwana fa.
Ido ta ɗago tana kallon shi, ya ce, "Yes, I'm serious, Apple." Babu musu ya ɗauko yankakken kankana, yankakken apple ya saka a bakin shi, sannan ya riƙe a fuskanta suna kallon juna. Kunya ta ji kuma babu yadda za ta yi, wani irin kallo mai kashe jiki ya mata, hakan ya sa ta natsu. Ya kawo bakinsa daidai mai ɗauke da apple ɗin daidai saitin bakinta, wanda ita kanta ba ta san lokacin da ta buɗe bakinta dan kaɗan ya sa mata apple ɗin. Yana gutsuransa a hankali, ita ko rufe idonta ta yi tana jin shi saura an bakinta, sai ya cire bakin shi yana kallonta. Idanuwanta a rufe don kunya da wani irin yanayi da take ji. Idanuwanta sun buɗe tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya yi magana cikin wani irin murya ya ce, "Ki sauri kin ji?" Ba musu ta fara ci idonta a rufe sai da ta cinye tas. "Zan tafi." Cikin wani irin murya mai shiga jiki ya ce, "Ba za ki tafi ba sai na gama, ki haƙuri kin ji?" Shiru ta yi bata sake ɗago da kanta ba, tana kwance a ƙirjinsa har ya gama. Sai ya ce, "Na gama, to mu je raka ki." Kanta kawai ta ɗaga alaman eh, ya ce to, ta ɗago fuskan shi, san mata kasa. Hannuwansa ya saka ya ɗago ta yana kallon ta fuskanta tare da tambayar ta, "Me ya faru, Apple?" Ta ce ba komai, kamar za ta yi kuka. Kwantar da ita ya akan gado tare da miƙewa ya kashe wutan ɗakin. Ya dawo gunta tare da kwanciya akan ta, ya rungumo ta sosai. Kuka ta fara ta ce, "Dan Allah ka bar ni in tafi." Ya ce, "Apple, ki daina kuka, ba zan miki komai ba, ki bar ni a ƙofa. A hakan. For some minute please." Apple ya ƙarasa maganar. Okay, for some minute please, Apple. Ya ƙarasa maganar a kunnenta. Shiru ta yi amma ƙirjinta sai bugawa yake, gashi dai ya yi mata nauyi, kafaɗarsa take bugawa a hankali tana cewa, "Peace please, please peace." Cikin muryar shagwaɓa, bakinsa kawai dai ta ji a cikin nata yana kissing nata a hankali, ita ma ta fara kissing nashi, sai ƙara matsewa yake wanda shi kanshi yake jin abin nan nashi. Jikin da ta ji ya jike sanyi ya fitowa daga cikin abin nan. Tsoro ta ji sosai, sai bayan mintuna 2 ya saki bakinta tare da barin jikinta ya kwanta a gefe yana sauke numfashi. Da sauri sauri Maryam ɗin ta miƙe za ta gudu, ya yi ƙoƙarin kamo hannunta amma har ta kai gun ƙofa. Miƙewa ya cafko ta tare da rungumo ta sosai. "Thank you, Apple, ki haƙuri kin ji?" Bata ce komai ba sai pecking ɗin kunnenta. Ya ce, "I love you, Apple." Ta ce, "I love you too." Sake matse ta yi sosai sannan ya sake ta tare da buɗe ƙofan yana riƙe da hannuwanta har gun steps sannan ya ce mata, "Good night." Kai ta ɗaga mishi sannan ta hau sama da sauri sauri yana binta da kallo, sannan shi ma ya wuce ɗaki ya shiga toilet ya yi wanka. Maryam ta ga su Nafisa sun yi bacci, don haka ma ta wuce toilet ta gama komai sannan ta fito ta mayar da kayanta da ta cire don ma kar su Nafisa su mata tsiya da safe. Sannan ta kwanta tana tuna abin da ya faru tsakaninta da Manush. Ta ce wato yanzu har ya gamsu kenan a haka, tunda dai gashi dai ya fitar da mani. Sai kuma ta ji daɗi a ranta ta ce wato dai ya iya soyayya amma shine ma kamar babu ruwan shi. Murmushi ta yi a ranta ta ce, "I love you so much, Peach." Da haka dai bacci ya ɗauke ta. Washe gari da asuba Maryam ta tashi ta yi wanka tare da yin alwala, ta zo ta yi sallah sannan ta zauna ta shafa mai ta shafa shafshaf da cikin maroon lace da ya mata bala'in kyau, sannan ta je suka gaisa da sai Pendo. Hadiza da Nafisa suka zo, amma dai jiya a can kika kwana ko yau da asuba da kika dawo nan ko? Na ga alamar baki dawo jiya ba. Murmushi take tare da ce musu, "Eh, a can na kwana." Dariya suka yi suka ce, "Eh, dan har ma muka yi bacci ma baki dawo ba, gaskiya kan akwai aiki da kaftin ɗin nan nake." Maryam ta ce, Ba na fa son ba sa ido. Kun dame ni wallahi, bari ma in yi mishi waya a zo a maida ku kawai." Dariya suka yi dukkaninsu tare da cewa ba sai ma an zo an maida mu ba, za mu tafi da kanmu, mu ma mun san hanya. Nafisa ta ce, "Bari dai in je na ji ana kirana." Da sauri sauri ta fita ta ga abokin ango ne, bayan sun gaisa ne ya ce, Dan Allah ma ka yi wa amaryar mu dan Allah ki wa amaryar mu magana, kaftin yana kiranta a wayanta kuma a kashe. Ta ce okay tare da komawa ta ce, Wannan ango wai ki je ki bashi na safe ya kira wayar ki a kashe." Dariya Maryam ta yi tare da dukan Nafisa ta ce, "Wallahi kina da aiki yanzu ba dama ma ya kira ni sai dai dan wani abu." Ta ce, "Eh mana, to me ma zai miki yanzu? Ai dai ya haƙura da sai mun bar gida amma har da wani kira." Maryam ta ɗauki farin gyalinta mai kauri ta yafa ta ce, "Kanki ake ji yar sa ido," sannan ta fita. A hankali take sauka daga saman amma bata hango shi a falon ba. Ta ce ko dai yau ma a ɗakin yake.
Daga bayanta ta ji ya ce, "Apple." Juyowa ta yi ta gan shi sanye da kakin sojoji yana zaune kan dining. Ta ƙarasa inda ya ja mata kujera ta zauna tare da cewa, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ya su Yafendo da su Hadiza?" Ta ce, "Duk suna lafiya." Kallon shi take da alaman tambaya ganin shi sanye da kaki. Murmushi ya mata ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Zaka je wani guri ne?" Ya riƙo hannuwanta yana wasa da shi da hannuwansa masu laushi, gashi sanyi sanyi. Ya ce, "Eh, zan fita ne, amma dai zuwa azahar zan dawo." Ta ce, "Lafiya dai ko?" Ya ce, "Lafiya lau, sai ma alkhairi, idan ma na dawo zaki ji komai, kin ji?" Ta ce, "To, Allah ya taimaka, Allah ya sa ka fita sa." Ya ce, "Amin, thank you." Sannan ya miƙe tsaye, ita ma ya miƙar da ita tare da rungumo ta tsam. Ta ce, "Dan Allah ka bari dai idan wani ya shigo fa." Ya ce, "Babu wanda zai shigo ma, ki saki jikinki, kin ji?" Jin hakan ya sa ta sake jikinta sosai, tana jin ƙamshin turarensa a jikinta. Ɗagowa ya ce, "Har dai kar dai har kin fara bacci." Murmushi ta yi ta ce, "Bacci kuma a nan?" Ya ce, "Eh mana, gashi na ji kin ma sake kamar kin samu gado." Kunya sosai ta ji tare da ƙoƙarin janye jikinta, amma sun yi sakinta. Ta ce, "To ni ka bar ni tunda dai har tsokana ta kake." Ya ce, "Ni fa wasa nake miki fa." Murmushi ta ce, "To mu je." Ya sake ta tare da cewa, "To ina kenan?" Suna kallon junansu ta ce, "Mu je ku gaisa da su Yafendo kafin ka tafi." Ya ce, "Apple, a hakan?" Tare da nuna jikin shi. Ta ce, "Eh mana, ai ba komai." Ya ce, "Wallahi dai ba zan iya ba," tare da riƙo hannuwanta suka wuce ɗakin shi. A gado ya zaunar da ita tare da miƙa mata fulawa mai kyau, ya ce, "Na so in baki jiya, amma sai na mance har ma kika tafi." Ya yi murmushi tare ta ce, "Thank you," tar da shi a hancinta. Tana jin ƙamshinsa ya ce, "Bari dai in canza kaya, idan ma na je muka gaisa sai in zo in maida ki ko?" Ta ce, "To," tare da miƙewa za ta fita. Ya ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Zan je in sanar da su za ka shigo ne." Ya ce, "A'a, ki jira ni mu tafi tare. Dawo ki zauna." Bata so ba, amma haka ta je ta zauna. Shi kuwa wardrobe ya buɗe ya ɗauko jallabiyarsa fara tas mai adon gold. Sannan ya cire kayansa, daga shi sai boxer da singlet. San ma Maryam ta ƙi kallonsa har ya saka jallabiya ya saka turare. Inda ta ji ƙamshi sai ta juyo don ta san turare dai idan aka saka to an gama saka kaya. Haka suka haɗa ido shi da ita. Ya lura da abin da take kallo sannan ta juya. Zuwa yayi har inda take ya ce, Kina tsoro ne?" Kai ta ɗaga mishi alamar ma eh. Murmushi yayi tare da buɗe gun ajiye turarensa ya ɗauko mata guda ɗaya a cikin kwalinsa ya zo ya bata guda ɗaya. Murmushi ta tare da cewa, "Na gode." Ya ce, "Ba komai, tashi mu je." Miƙewa ta yi kuma ya tsaya a gabanta da turarensa a hannun shi. Ya ce, "Bari in fesa miki nawa tun da dai a buɗe yake ko?" To, ta ce da shi, sannan ya hau fesa mata har da cire lulluɓinta da hannunsa. Ya yi ta fesa mata yana ƙare ma ƙirjinta kallo. Kunya sosai ta ji. Ya ce, "Kin tabbata cewa?" Ta ce, "Eh." Nan ya ajiye turaren ba tare da ya je ko ina ba, sannan ya ɗauki gyalenta ya yafa mata kamar yadda ta yi. Kallon juna suka yi suna murmushi. Ta ce, "Na gode." Ya ce, "Ni ma na gode." Sannan ya ɗauki takalminsa ya ce, "Mu je." Yana riƙe da hannunta suka ƙarasa gun step. A nan ya tsaya, ita kuwa ta haura yana ta kallonta. Ta je ta sanar musu sannan ta dawo ta ce mishi, "Bismillah." Ya ce, "Okay." Sannan ya riƙe ta a kafaɗa har ma suka isa gun ƙofa. Shi ne fa ya sake ta, ta yi saurin wucewa ɗakinta, shi kuwa ya tsuguna yana gaishe su. Maryam tana shiga ta ajiye turaren da kuma fulawa tana mai murmushi. Hadiza ta ce, "To fa, wato sai da kika sake yin wanka a can har da ma turare ko?" Ta ce, "Eh ɗin, ba na fa son sa ido. Ni ina dai yanzu ya zama mijina, to fa ku kiyaye ni kuma har da ma kar wani ma ya buɗe turare bare kuma ma ku taɓa min shi. Fulawa. Yara sai sa ido kawai kuka iya." Tana murguɗa baki ta fice tana bin su da kallon. Ɗakinsa ta shiga da sallama har ya mai da ƙofan yana son ya kulle ta shigo. Yana mai da kayan sojojinsa sai ya ganta da tea a hannunta da kuma biredi ga Blue Band duk ta riƙe su a tire. Ta aje ta ce, "Ka sha ka fita, ka ji ko?" Hakan ya yi mishi daɗi sosai da ta nuna kulawarta a kansa. Shi kuwa Manoj baya shan tea mai madara, amma da yake ta haɗo baya so kuma ya ƙi sha, haka ya zauna ta miƙa mishi kwaf ɗin. A take ji zuciyarsa tana tashi da madaran da ya ji, ya nuna yatsunsa ya saka a ƙirji. Ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Zuciyana ne yake tashi wallahi." Ta ce, "To ko in haɗo maka Lipton kawai?" Ya ce, "Wannan kuma fa?" Ta ce, "Ni sai in sha." Ya ce, "Okay," sannan ya fita.
Ta fita ta je ta haɗo ta kawo mishi, ya karɓa tare da cewa, "To, thank you." Ya sha kuwa sosai, tana ta kallo yadda yake cin abincin abun burgewa. Kunnenta ya ja ya ce, "Ba na ce miki ba na son kallo ba?" Hannunta ta saka akan nashi ta ce, "Kai haƙuri, ni fa ba kai nake kallo ba." Sai ya saki kunnenta ya ce, "Na yi ƙarya kenan?" Ta ce, "A'a." Haka da ya ci gaba da yana ta kallon ta. A'a, haka ya ci gaba tana ta kallon shi har ya gama, sannan ya ce, "To, ki sha naki." Ta ce, "Zan sha amma ba a nan ba." Ya ce, "To shikenan, ni zan tafi." Ta miƙe ta ce, "To, Allah ya daɗa kiyayewa. Allah ya dawo da kai kuma lafiya." Ya ce, "Amin." Sannan ya miƙa mata kuɗi ya ce, "Karɓi wannan, mai bi ma za ki aiki wani abu kasuwa ko dai wata buƙata." Ta ce, "Wallahi a'a, bana buƙatan komai, kuma akwai kuɗi a hannuna sosai wallahi." Ya ce sam ma sai ta karɓa. Ta a take dai ta ɓata rai ta ce, "Ni wallahi bana so, wallahi akwai kuɗi a hannuna mai yawa." Ya ce, "Nawa ne?" Ya ce, ta ce, 70,000. Ya ce, "Apple, kin tabbata?" Ta ce, "Wallahi kuwa." Ya ce, "To shikenan, ga dai kuɗi a nan." Ya nuna mata wardrobe nashi ya ce, "Idan ma kina da buƙatan su kina iya ɗauka, kuma ko nawa ne, kin ji ko?" Jealousy na. Ta ɓata rai, yayi saurin rungumo ta ya ce, "I'm sorry, sunan ne kawai dai ya zo min a baki yanzu, sorry my love." Shiru ta yi. Ya ce, "Haba Apple, yanga zaki min ne? To shikenan, na ma fasa fita, mu kwana mu yi bacci." Ido ta zaro tare da cewa, "Na haƙura wallahi." Dariya ya ce, "A dama kina da idanuwa manya haka?" Kunya ta je ta ce, "Mu je, kar ka yi latti." Ya ce, "Okay," tare da saka takalminsa. Sai kallon shi take tana jin daɗi tare da godewa Allah. Ɗagowa ya ce, "Apple, please, bana son yawan kallo, kin ji?" Ita dai abun yana bata mamaki kuma ta ga da gaske yake. Ta ce, "Me yasa to?" Ya ce, "Idan na dawo zan gaya miki." Ta ce, "To," tare da ci gaba da kallon shi. Rungumo ta yi tare da tsotsar lips ɗin nata, sannan ya sake ta ya ce, "Idan na dawo zan maida su yafin da kin ji?" "To," ta ce. Sannan ya tafi, ita kuwa ta ɗauki tire ta fice, ta dawo ta gyara mishi ko ina, sannan ta fita ƙofan ta dawo da key ɗin a ɗakin ta. Wato ta rufo ƙofan ta da key ɗin a ɗakin ta. Duka duka nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ba tare da ɓata lokaci ba. Ku kasance ko in ce ku dakace ni a littafin da zai zo an jima kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba.